A ranar tashin alƙiyama. Wa sayyidu Adama, kuma shugaban 'ya'yan Adamu, wa Adamu Adamu faman dunahu, da wanda ma bai kai Adamu ba, ya ce ta hata liwa'i yawmal qiyama, duka suna ƙarƙashin tutan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ya tabbata cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ranar tashin alƙiyama, a lokacin da wato halittu duka suka shiga cikin wani irin yanayi na ƙaƙanikayi, wato halittu baƙin ciki ya kai baƙin ciki, wahala ya kai wahala, kowa ya shiga cikin tashin hankali da firgici. Mutane wato da kafiran da musulmin kowa sai su ce wai a yi hukunci mana ma, ‘yan wuta su tafi wuta, ‘yan aljanna ma su tafi wato shi ma ɗin aljanna. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa inna zalzalata sa'ati shay'un azimun yawma tarawnaha tazhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tad'u kullu zati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna azaballahi shadid. Yake cewa wato ya ku mutane, ku ji tsoron Allah, ya ce ku kiyayi wato zalzala, girgiza irin na tashin alƙiyama. Yake cewa inna zalzalata sa'ati, ya ce lallai ƙiyama shay'un azimun, wani irin abu ne mai girma. Ya ce yawma tarawnaha, ya ce wani irin yini ne wanda yake za ku ga wannan girgiza na tashin alƙiyama. Tazhalu kullu murdi'atin amma arda'at, ya ce dukkan mai shayarwa za ta shagalta ga barin abin da take shayarwa. Ka duba soyayya irin na wato ɗiya da abar da ta haifa, amma kuma saboda tsaban tashin hankali yake cikin cikin, ƙoƙari take ta fito da shi. Wato yawmun ne ya ji alul da shi ba, wato wani irin yini ne wanda yake sa ƙananan yara ma su yi furfura saboda tsaban tashin hankali. Shi ne yake faɗa ma Allah subhanahu wataala yake cewa mu fa kiyaye irin wannan rana. Yake cewa kuma tazalu kullu murdi'atin amma arda'at wa taran nasu sukara, yin kaga mutane suna cikin wani irin maye. Yace wa ma hum sukara, ya ce ba wai maye ba ne suka yi don sun sha wani abu, walakinna azaballahi shadidun, cewa sai dai azaban Allah ne ranar ta yi tsanani, ita ne ta sa su a cikin wannan maye da tashin hankali. Shine to a irin wannan yini za a tafi wajen annabin Allah wato Adam, ana neman ceto cewa ya annabin Allah Adam, kai ne babanmu, ka je wajen Allah ka same shi mana a san yadda za a yi hukuncin nema a yi mana irin wannan tashin hankali. Sai Annabi Adamu ya ce wai to shin akwai ma abin da ya fitar da ku daga cikin aljanna? Ai laifin mahaifin naku ne, laifin mahaifinku shine ya fitar da ku daga cikin aljanna. Ni saboda haka ba ni da wannan capacity, ban da confidence wanda zan je in fuskanci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato in fuskanci Allah subhanahu wataala in masa jawabi. Sannan sai ya ce abin da za a yi to shine ku tafi wajen annabin Allah wato Ibrahim. A tafi wajen Annabi Ibrahim, shi ma ɗin ana zuwa wajensa, ya annabin Allah Ibrahim, kai ne fa Halilur Rahman, wato badaɗin Allah. Allah yana faɗa mana a cikin Alƙur'ani wata hazallahu Ibrahim halila, Allah ya riƙe Annabi Ibrahim a matsayin badaɗi. Sai yake cewa shi ma ɗin ai ina ai yana ganin akwai mushkila tsakanin shi da Allah, babu yanda za a iya zuwa ya je ya samu Allah. A sai ya ce to abin da za a yi, ku tafi wajen annabin Allah Musa. A tafi wajen Annabi Musa. Idan aka tafi wajen Annabi Musa, shi ma ɗin hakan nan dai, bayan duka sun faɗi cewa babu yanda za su yi, an tafi wajen Annabi Adamu ya tura wajen annabi Nuhu, annabi Nuhu ya tura wajen Annabi Ibrahim, Annabi Ibrahim ya tura wajen annabin Allah wato Musa, Musa ya tura wajen Isa. To Isa a ƙarshe dai zai ce bari mu faɗa muku gaskiya, babu wanda zai iya zuwa ya tara Allah a irin wannan yini sai annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai a tafi wajen annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana zuwa yana cikin kyakkyawan sufa, cikin kayan ado. Za a ce ya Rasulullahi ka taimake mu. A ba sa baki sallallahu alaihi wasallam ya ce ana laha, ana laha, ya ce ni ne kaɗai zan iya. Wato wannan matsayi ne wanda Allah ya keɓance annabi sallallahu alaihi wasallam shi kaɗai. Shi yasa Maulan mu Shehu radiyallahu ta'ala anhu zaka ji yana faɗa mana cewa wa qad kafaha kullaha a aba'aha wa kallaha bi qawlihi ana laha inda ishtidadil wajh, cewa wato Allah subhanahu wa ta'ala ya yi irin babban baiwa. Manzon Allah shine ya isar wa halittu gabaki ɗaya irin wannan yini, wato a aba'aha da nauyanta, wa kallaha da nauyinta dai har wa yau, ya ce bi qawlihi da faɗinsa ana laha ana laha inda ishtidadil wajhi, yayin tsananin wato tsoro da mutane a cikin wannan rana. Saboda.